Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka juyo da hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala, domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, in ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kana soyayya da budurwarka, kuna tsaka da soyayya sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, sai ta karkata kansa kan wancan ɗin. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin. Ko kuma kana soyayya da budurwarka lafiya lafiya, kana son ta tana son ka, to lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirri. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi wannan sirrin akan budurwarka ba, amma in dai ka yi shi akan budurwarka, to za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin, da farko za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, za ka samo itace na lalle. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda amma da itacen lalle. Za ka ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba, to za ka saka sunanka a sama sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare nan yayi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To wannan layin da ka yi sai ka ɗauko ta sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, to sai ka juya sai ka kalli kudu. Idan ka kalli kudun nan, Sai ka ɗaga hannayenka sama kana kallon kudu, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni", da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya juyo maka da hankalinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. Yauwa, to sai ka kalli kudu ka yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni 900. Ka kalli yamma kai 900, ka kalli arewa kai 900, ka kalli gabar kai 900. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 9. Yauwa, da kudu ake farawa. In ka kalli kudu sai ka karanta wa alƙaitu alaika mahabbatan minni 900. Sai ka kalli yamma kai 900, ka kalli arewa kai 900, ka kalli gabar kai 900. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je murhu inda ake dafa abinci sai ka saka ta sai ta ƙone. Wannan sirrin mallakar in dai ka yi shi akan budurwarka, ko da budurwarka ba ta son ka kwata-kwata, to sai ta dawo tana son ka. Za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna. Za ka ga yadda za ta riƙa son ka, za ka ga yadda za ta riƙa ƙaunar ka. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, to sai dai maganar aure tsakanin kai da ita in sha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske da izinin Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.